Saƙo na farko da nake so in cike da shi shine kamar haka. Wannan tambaya ce wasu suka turo da naga ya kamata in amsa ta a babin adalci da insafi. A mun faɗawa mutane, mun ce akwai rayuwa kafin jefa ƙuri'a, bayan kuma an jefa ƙuri'a za a ci gaba da rayuwa. Shi zaɓe na aje a kaɗa ƙuri'a sau ɗaya ake yin sa a duk cikin shekara 4. Saboda mutum ya dinga duba baya ya kuma dinga duba gaba. Ko ba za ka duba baya ba, ka duba gaba. Ya kamata ka fahimci cewa duk maganganun da ka yi, kai ka manta ka yi, amma wallahi Allah bai manta maganganun ba, kuma ya sa an kiyaye su, kuma sai ya maka hisabi a kansu. Tambayar da wasu suka turo min suke so don Allah in amsa musu, kuma suka ce zan faɗa abin da aka faɗa ne. Daga cikin dalilan da ya sa suke so don Allah in amsa musu maganganun, sun ce sun ɗauki lokaci suna bibiyar abin da muke, kuma sun fahimci mukan yi ƙoƙarin yi wa mutane adalci wani lokaci ko da mun saba da su a fahimta. Na ce wannan maganan haka ne. A kafin in shiga ko daga ƙarshe, don kada wani ya zo ya ɗauki magana ta ya yanke, na yi karatu a unguwar Dosa kafin abin nan, sai na zo yana maganan cewa kada abin da ba na addini ba mutane su ɗauke shi su addinantar da shi. Da yana sai wasu suka je suka ɗauko bidiyon, suna so su nuna cewa kamar yanzu mataki na a jihar Kaduna da wasu su a tasu fahimtar suke ta maganan Muslim Muslim ticket ko. To sai aka ɗauka yantun da fahimta ta haɗa mu da wasu, to kamar akwai tufka da wa to ba wani tufka da warwara. Kullum ya amalu ala shakilatihi, kowa yana aiki akan hanyar sani. Na ce dalilin da yasa na yi magana, ka ɗauko maganan cewa kana da fahimtar a yi Muslim Muslim ticket, ni ba matsala ba ne a gurina. Amma wasu tuhumar imanin mutane suka fara yi da cewa munafukai ne, ba mutanen kirki ba ne. To ba ka kuma jifan mutane da munafunci ko rashin kirki sai kana da dalili, ko ba haka ba ne? Wannan matsalar tun da ta koma ta imani da kafirci, to abu ne da wanda diye da a wata yana buƙatar dalili sarihi. Amma abu ne da dama abu ne sananne, kana iya saba mun a fahimta in saba maka. To wani na saba maka ka saba mun, kai mun uzuri, ka riƙe tawa da ka fahimtar, in riƙe tawa me. Amma mayar da ita cewa duk wanda bai kan layin munafiki ne, a ko ba mutumin kirki ba ne ko kaza, to wannan nan ne na ce wannan abin yana buƙatar dalili sai sun kawo. To tambayar da waɗannan ƴan uwa suka aiko cewa suna buƙatar amsa musu tambayin ya ƙunshi abubuwa guda uku akan maganan Isa Ashirin. Na farko suka ce suna so su tambaya, shin na Allah Isa Ashirin musulmi ne? Na biyu, dan Allah suna so su sani shin yana da alaƙa da aƙidar Shi'a? Sannan na uku, dan Allah shin menene gaskiyar abin da ake faɗa cewa ya zauna da Kiristoci da yarjejeniyar cewa zai ba su wasu mukaman? Na farko, a gurina Isa Ashir musulmi ne, kuma yana faɗa don kakkaji na ya magana ka je ka yanke ka ce to kuma yanzu na dawo a siyasance ina goyon bayan shi. A'a, mauƙifina da ka sani ina nan a kan shi, amma yanzu magana muke ta adalci ta gaskiya. Musulmi ne, kuma ni a iya sanin da na mai ban san shi a matsayin mutumin banza ba, kuma ban taɓa sakin bakina na faɗi kowane aibu a kan shi ba, dan ni bana zuwa in yi magana akan wani sai ina da dalilin yinta. Kuma ni baka zuwa ka bani labari ka ce an yi kaza, an yi kaza. Na biyu, Isa Ashur ba shi da alaƙa da ta Shi'a, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Duk mutumin da ka ji ya jingina masa shi'anci, to wannan kuma zalunci ne. Kasancewar idan an zo zaɓe cewa 'yan Shi'a za su zaɓe shi, wannan wani abu ne na daban. Amma cewa yana da alaƙa da su, karatun da aka yi jiya ba kun ji Malam Tari ya faɗa ba, shekaru a baya mun taɓa zuwa wa'azi Kudan, kuma akan Shi'a muka je, shi ya ba da masaukin da aka sauka. Kaga in yana da alaƙa da Shi'a, ya za mu je yin wa'azi mun je za mu fatattaki Shi'a kuma ya bayar? Na uku, maganan cewa an yarjejeniya da shi zai ba da mukami, wallahi ni ban sani ba. Shikenan kawai. Inda na ga bidiyon inda aka yi zaman, to kaga ina da hujja ƙata.
Ita kuma maganan takarda, don ka ganta akan social media ana ta yaɗawa, ta kowa ma yana iya rubuta takarda ya sake ta ku da sanin ƙarya da waye da waye. Wallahi ban sani ba ko an yi. Shikenan, abin da na sani kenan. Sannan na huɗu, muna ƙara jaddada da cewa matsayin da ka sani mun faɗa, mun ce Uba Sani za a ba a gwamnan jihar Kaduna, muna nan a wannan matsayin, ba mu canza ba. Bas, shikenan kawai, na gama magana. Allah ya sa mu dace. Kuma duk wanda zai yi magana akan wani, to ya ji tsoron Allah, ya bari sai ya samu dalilin da ya gamsu. In ya tsaya gaban Allah, in Allah ya tambaye shi, zai kare kanshi sannan ya magana. Mu ba a zo a kawo mana jita-jita mai magana. A'a, bincikowa muke, sai mun samu dalili sannan muke yin wa magana. Kuma in kana goyon bayan wani, ba dole ba ne sai kayan wani batanci. Eh, ka faɗi abin da yake da shi wannan zaka iya gamsar da mutane, ba dole sai kayan wani batanci ba. Amma yanzu mun ɗauka a harkar siyasance, idan ina goyon bayan wane, kaman fi wane ba zai iya kaiwa ga gaci ba sai na yi mu wane ɓatanci, na masa sharri, na masa ƙage, sannan wane. Mu ba haka muka fahimci abin ba. Allah ya sa mu dace. Sana abu na gaba bayan wannan, a sai maganan za a shiga azumi yanzu. Yanzu yau muna nawa ga wata? Sha nawa? 18. Azumi saura kwana nawa yanzu? Sha nawa? To wannan kiran ya kamata shugaban ƙasa ya duba girman Allah da duk wanda yake da alaƙa da gwamnatin nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka shiga cikin watan Ramadana babu kuɗi a hannun mutane, to an fa sake saka mutane cikin bala'i. Kuma ko yanzu a haka mutane sun wahala, wahalar da bata da fa'ida. Kun ga an ce in an ce an yi ne don a yi maganin 'yan siyasa, ya hana magudin da aka to siyasa? Idan an ce don a yi maganin barayin daji ne, ya magance matsalar barayin? Yanzu ga shi nan an ce an tafi kotu, ita kuma kotu ta ce ta yi me? Ta yi hukunci, tsofaffin kuɗi wa'ancan a ci gaba da karɓa har sai watan Disamba mai zuwa, nan da wata 11. To tunda su suka kafa kotunan nan, to su kansu ya kamata ce suna girmama umarnin wa kuɗin nan. In babu a bugu, in akwai tsofaffi a sako. Amma wallahi a'a, to abin da yasa ba za a amsa ba, abin da yasa ba za a amsa ba, kotu ce ta yi hukunci. Yanzu akwai mutane guda biyu da suke da nauyi: shugaban ƙasar da ya fito ya yi ilanin cewa ya soke, da gwamnan babban banki da ya ce shi ma ya hana. To yanzu ana jiran maganganun waɗannan mutanen guda nawa? Biyu. Shi shugaban ƙasa ya duba girman Allah. Wallahi mutane na cikin bala'i, musamman za a shiga watan Ramadana. Na rantse da Allah, aka shiga watan Ramadana, shi yana da abin da zai yi, jama'ar gari babu abin da za su yi. Wani ma kuɗin shi ne, amma ba shi da access da kuɗin. Wallahi ba yadda za a yi mutane su yi Allah ya isa ba ta bi mutane ba. Saboda haka kafin a shiga tsofaffin kuɗin nan, kafin a shiga Ramadana, in akwai a sakowa mutane. Sannan kuma yadda aka je kotu, kotu ta yi hukunci, to a duba girman Allah, a duba umarnin kotu. Shi ya fito ya magana a ci gaba da karɓar kuɗin nan. Sannan kuma gwamnan babban banki shi ma ya fito ya magana, ya sanar da bankunan cewa an dawo da karɓar tsofaffin kuɗi, in akwai a sako, in babu a buga. Amma wallahi aka shiga Ramadana ba kuɗi a hannun mutane, billahi allazi la ilaha illa an wa mutane zalunci na ƙarshe, kuma an azabtar da mutane. Kuma ko baka ce komai baka ja baki kai shiru, ka san wallahi Allah ba zai ƙyale abin ya tafi a haka ba. Allah ya siya wani abu. To wannan mu shine kiran da muke yi. Sannan sai magana ta kusa da ƙarshe. Ɗazu mun yi magana da wani ɗan uwa a Ingila, yana ba ni labarin irin halin da Ingila take ciki a yanzu. Ya rantse min da Allah, ya ce wallahi di yadda muke kallon rayuwa na da tsada a Najeriya, to a tsadar rayuwar da ake fama da ita a Ingila ya yi ninkin ba ninkin ba ninki a Ingila sama da Najeriya. Ya bani misali, ya ce gidan da yake zama, tsakanin gidan haya da kuɗin ruwa da kuɗin wuta da abincin da zai ci, ba fa a shekara ba fa, A duk wata yana kashe naira miliyan 1.600 a kuɗin Najeriya. To babban abin da ya haifar musu da wannan musibar, to ya ce a'a, su yanzu a ko wata musiba da suka ɗauko yanzu. Ya ce min yanzu an tafi majalisa ana ta rigingimu, kuma ya ce watakila abin sai ya kai ga sai an yi zaɓe a ƙasar. Yanzu ya ce maganan sex, ilimin jima'i, yanzu shi yanzu tuntuna an riga an wuce wannan. Shi wannan yaro tun yana daga firamare ko za a fara koya mai. Ya ce to yanzu maganar luwaɗi ita suke yi. Yadda aka sa harkar ilimin sex a cikin syllabus ɗin karatu, to haka yanzu aka ɗauki maganan wai kai kana uba sai dai ka tsare ɗanka daga gida ka canza mai tunani, amma in ya riga ya zo makaranta baka da iko da shi. Wai ana ji ana kallo, yanzu sun ɗauki wannan tsarin sun kai ɗanka tun yana daga firamare za a fara koya mai maganar liwaɗi ta fuskan auren jinsi, sannan haka nan 'ya'ya mata a ɓangaren lesbianism. Wallahi ɗazu yake min wannan bayanin. To shi yasa duk rayuwar da babu Allah a cikin ta rayuwa ce ta dabbanci. Ko da kuna ganin sun ci gaba, in dai kuka ce wayannan mutanen su ne abin koyon ku, na rantse da Allah rayuwarsu banda azaba da dabbanci da tumakanci babu abin da ke cikinta. Don wannan nau'i na dabbancin nau'i ne da ya fi dabbanci dabbanci ma. Shi yasa kaga akwai wanda Allah da ya gama lissafo su sai ce ula'ika kal an'ami, sai ce balhum adallu. Akwai inda kamar dan dabbobi, bincike ya nuna cewa jinsin su, sashen su, mata ba sa neman mata, maza ba sa neman wa maza. To babu jinsin da zaka samu namiji yana neman namiji, mace na neman wa mace, sai a jinsin mutane. Shi yasa Annabi Lut da mutanen shi suka zo da wannan abin, Allah madaukakin sarki cewa ya kun zo da alfashar da ma sabaqakum biha min ahadin, ba wani wanda ya riga ku cikin ta cikin talikan duniya zuwa da wannan aikin. To yanzu wannan shine abin da suke so su karrara yanzu a Ingila. Yace to yanzu musulmin ƙasar suna iya ƙoƙarin su. Yace maganan harkar addinin Kiristanci a Ingila dama ba ta shi suke yi ba. In kaga wannan addinin Kirista a Ingila, ko dai baki ne dan Afirka watakila, ko dan Najeriya, ko kuma tsoho. Ya ce to yanzu idan aka zo in bai ba sai dai a zo a yi zaɓe. Idan aka zo aka yi zaɓe, ya ce akwai waɗanda ba sa goyon bayan abin, amma saboda ƙinsu da musulunci suna iya zuwa su je su goyi bayan masu harka sun yadda abin ya ci gaba a ƙasar. Ya ce to wannan na cikin sababin da ya sa Allah ya jarrabi ƙasar Ingila yanzu da masifa da bala'i na tsadar rayuwa. Shi yasa Allah ya ce ala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Ba sa ganin yadda Allah ke jefa musu bala'i amma ba sa tuba. Saboda haka duk rayuwar da babu Allah a ciki, kaka ɗauka ko sauƙi a cikin ta, babu wallahi. Haka Allah zai ta haɗa ka da fitina daga wannan sai wannan. Saboda haka wayannan fitintunu can Allah kuma na faɗa na ce na rantsi da Allah, duk wani musulmi da ke zaune yanzu a Ingila ko yake tura ɗansa karatu, tun da suka riga suka shirya wannan faɗan da Allah, to wallahi kakka amintu, kowane irin bala'i kuma na iya faruwa a ƙasar. Wallahi babu ƙasar da ta zo ta ɗauki irin wannan abin ta yi ilanin shi, ta ce ta shirya za ta yi fito na fito da Allah, shi kuma Allah bai maganinta ba. Shi yasa can da ya ce inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya, munziluna ai ismul fa'il ne ai. To tunda ismul fa'il ne, kakka ɗauka wai ya saukar ga mutanen Annabi Lutu ne. A'a, shi yake ya saukar a can, kuma shi yake ya saukar da masifar a can da can da can da can. Da haka Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu da wannan musifa da wannan bala'i. Labari ne da babu daɗi. To shi yasa da kullun sun lalace, haka suke da tunanin kuma su dinga ɗauko lalacewar suna sai sun shigo da ita ina cikin mu. Wanda kowa ya ga World Cup ɗin nan da aka yi ƙasar Qatar, sun ba duniya misali. Ku duba ku gani, ya ce min yanzu fa za ka ga duk wani abu yanzu a kan titi, ba an ce suna da sanin ba, sun tasu wata ko tuta ne ko baje ne ko waye me rambo ko eh bakan gizo. Ya ce to yanzu kusan haka ake saka shi ko ina a Ingila, alama kawai ta yan luwaɗi. Yanzu sun riga sun samu dama, har sai da ta kai yanzu ko ofis ka shigo, in akwai masu yin harkar baka yi saka zauna kai maganarsu ba.
Ya ce yanzu ta fara kaiwa Ingila, ko TV za a kunna, in aka kunna TV sai ya nuno maka wannan centers ɗin nasu na 'yan luwaɗi. To ta yaya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? To shi yasa tunda su sun lalace, kullum kowa so suke su yayi mai dama abinda Allah ya ce, waddu law takfuruna kama kafaru fa takununa mai sawa. Haka haka suke. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Gobe ma babu karatu, gobe ba mu da karatu, ayi haƙuri sai ranar Lahadi. Muna da uzuri, za mu bar gari gobe. Abinda muka faɗa Allah ya mana ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.